Samu a nan Nijar na ci gaba, kuma ya kamata a faɗa mutane, shine siminti wannan da kun ka sani da ake gini da shi. An rage ma sima kuɗi wajen 35%. Na haka nan an ka maida shi kamar babban birnin Yamai, an ka maida ta jika 55, jika 56 a birnin Dosso, gabas da Yamai kaɗan kenan. Haka nan na jika 51 a birnin Tawa, saboda kun san Tawa can ne ake haƙo siman ma da kanta, ko mu ce can ake aikinta. Birnin Maraɗi jika 57 sai su baka ton ɗin sima. Haka nan na birnin Zinder jika 58, Diffa da Agadez da Tillabéri su kuma jika 59 tara ne. Wannan gagarumin ci gaba ne, kuma ran ma mun yi bayani an buɗe inda za a yi wannan ƙarfe na gini a cikin ƙasarmu. Kenan insha Allahu zuwa gaba kaɗan abubuwa muna fata duk za su sassakatowa da 'yan ƙasa su samu su yi gidaje irin na zamani, musamman yanayi da muke ciki na sauyi yanayi da wani bi ana samun ruwa fiye da yadda ake tsammani. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba ɗiyanta haɗin kai. 'Yan ƙasar mu waɗanda a waje, Allah ya ba su abin da sun ka tahi nema a cikin takaitaccen lokaci. Allah ya kare mu, ya kare zuri'ar mu baki ɗaya. 'Yan ƙasashen waje da muke tare da su, muna musu kyakkyawan zato da fatan alkhairi, da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya shige muna gaba a cikin lamuran mu baki ɗaya. Sun ka ƙaryata labarin mai cewa takunkumai da an ka samu su da baya bayan nan don suna taimaka ma Rasha da makamai, na cewa ƙulle-ƙulle ɗai ce da Amurka da ƙawayenta suke yi don su ga duk ƙasar da bata koma ƙarƙashin su tana musu karnukancin nan da sun ka saba, sun karye ta. Tunda suna karya inda babu gaba. In kun ka diba taron fa don a taimaka ma Ukraine da makamai da abin ga don ta yaƙi Rasha, amma wai Iran a samu ta takunkumi kar ta taimaka ma Rasha. Amma ku diba yanzu Amurka fa gashi tana taimaka ma Isra'ila da Turai duka, kuma ɓarnar da Isra'ila da yi ko rabin ta Rasha ba ta yi a Ukraine, tunda su yaƙin suna yi suna dibi, ana sara ana dibin bakin gatari, saboda dama mutanen su ne Turawa ɗai sun ka shiga sun ka raba su. Su kuma waɗanga suna ma waɗanga kisa ne irin na ƙare dangi wanda ake kira ibada da Larabci. Alhamdulillah, wannan allo da kuke gani, masana na leƙen asirin Isra'ila sun ka tabbatar da cewa a cikin wannan yaƙi da sun kai bara zuwa bana, sun yi hasara fiye da wadda ake tunani, kuma babu wani ci gaba da sun ka samu. Biske ya kamata a ce yadda an ka shigo ƙasarsu an kashe musu mutum 1000 da wani abu, kuma an kai garkuwa da su, ya kamata ko ba a komi a ce da sun samu waɗanda an kai garkuwa da su. Har yanzu dai wannan yanki, duk fa rikicin ga da ake yi wurin nan fa bai kai kilo 50. Duk rigima ga da kuke ji ana Gaza kaza kaza kaza, ba wani wuri na mai faɗi ba, duk wurin nan na mutanen suke, bai kai kilo 50 ba. Duk rigima ga da kuke ji, duk kashe-kashen ga, wajen nan dai da ake tsammanin mutanen nan an yi garkuwa da su bai kai kilo 50 ba, inda ake lala lalan dimar ɗin nan. To waɗanga dai 'yan uwanmu 'yan Sudan, mun faɗa ba mu son ba da labarin Sudan saboda mutane na waɗanda gaskiya su adda wuyan sani. Tunda in an kai ɓarna kowa zai ce wani na. Yanzu dai waɗanga sun hito sun nuna cewa lalle sun yi ɓarna da yawa a can Alfashir ɗin nan. Kuma suna tabbatar da cewa akwai sojoji waɗanda suke ta miƙa wuya suna ba da kayansu. Kun san Sudan matsalar su lokacin nan suna da gwamnatinsu da ɗaɗɗa wanda ya musu duk gwargwadon abin da yake iya yiwa, amma saboda burodi, burodi wannan da kun ka sani shi ya kawo musu sun ka tadda zanga-zanga har sun ka kada gwamnati. Waɗannan sojoji sun ka ɗauki ƙasa. Yanzu gashi inda sun ka kai ƙasar, Allah ɗaya san mutum dubu nawa, masu kuɗi dubu nawa, ko mu ce miliyoyi sun ka yi hasara, sun ka karye akan wannan matsala. Wannan ƙana'a ta 14 kenan ta Isra'ila take cewa أكثر من 1000 طائرات بدون طيار أطلقت على إسرائيل ولم يتم اعتراضها. Kamar jirage musayyarat waɗannan sama da 1000 an ka fara yaƙin nan zuwa yanzu sun ka faɗa Isra'ila, waɗanda ba a samu an ka kakkaɓo su ba, waɗanda 221, منها منذ منذ اندلاع الحرب, tun farkon yaƙe-yaƙen nan ne. Amma sarwan duk da baya ne ake ta sako su suna taɓanna. Wannan ɗan Bayahudi da kuke gani soji na kuma babba, amma yaro na ƙarami ɗan shekara 19. Shina cikin wannan kutaiba ta 450, ya mutu cikin ma'ariki na Junubu Qita'i Gaza. An kashe shi a yankin Gaza. Yau muke magana. Wannan shine Abdulmalik Abdullahi Sani, shugaban Urdun, yake cewa استمرار وتوسع العدوان الإسرائيلي على لبنان سيدفع المنطقة إلى حرب إقليمي ستكون كلفتها كبيرة على الجميع. Yake cewa ci gaba da wannan zalunci da Isra'ila suke ta yi a yaƙi na Lebanon zai jefa yankin gaba ɗaya a cikin yaƙi na ƙasa da ƙasa. Zai ɓata mantika gaba ɗaya ta Gabas ta Tsakiya. Kuma duk abin da ya faru, kaga Isra'ila su ne ummul khaba'is, saboda su sun ka jayo shi, wanda yake abin zai muninsa, za a samu tatawur na asira a Gabas ta Tsakiya, bi ma'ana bunƙasuwan rikici, wanda nauyin abin yana akan haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila. Wanda da za mu duba an ka kafa wannan haramtacciyar ƙasa da Majalisar Ɗinkin Duniya yi a cikin ƙasar Palestine, yau yana da shekara 76 da wata 5 da kwana guda ɓangaren kalandire Girgoriya, saboda an kafa ta ne ranar 14 ga watan Mai, ko mu ce Mayu, watan 5, shekara 1948, wanda ya yi daidai da ranar Juma'a, 5 ga watan Rajab. Watan Rajab shine wata na bakwai wajen jadawalin Musulunci. Shekara ta 1367 daidai bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Makka zuwa Madina, wanda zai bada kenan a ɓangaren lissafi na wannan jan wata, ko mu ce watan baƙin mutum, yadda mu muke cewa, Larabawa kuma su ce jan wata, zai bada shekara 78 da wata 9 da kwana 6 daidai kenan an ka kafa wannan haramtacciyar ƙasa. Yadda Al'arabiya sun ka wallafa cewa sifaratul inzari tudawi fi manatiqin wasi'a junubu Haifa, a arewacin Haifa, ƙararrawan sanarwa suna ta kuka wurare masu ɗimbin yawa, masu faɗi, bayan Isra'ila sun kai hare-hare sama da 200 a cikin daren nan da ya gabata a birnin Beirut, ko mu ce a cikin ƙasar Lebanon dai, cikin dai sara inda ba gaba da suke ta yi a wannan yanki.
Wannan allo abin da yake nuni shine mutane masu muzahara, masu nuna goyon baya ga 'yan uwa na Palestine a ƙasar Amerika, su ne ake ta kamu. Jiya ma an kama mutum sama da 200, yadda dai wannan jarida ta Alƙahiratul Ikhbariya ta tabbatar cewa itiqalu asharatil mutazahirin al-mu'ayyidin li Palestine a birnin New York. Ko mu ce birnin New York yadda wasu suke cewa, wanda babban birni ne a cikin biranen duniya. Can ake ta kama mutane saboda zalunci, tunda ana zamanin waɗannan karnukan farauta. Tunda kun san Amurka ma tana da Yahudawa wajen miliyan 6. Wanda in ba nan haramtacciyar ƙasa babu inda adda irinsu a faɗin duniya. Kuma duk wani abu da ake duniyan ga Yahudawan nan da su za a tsara shi. Da Aljadid sun ka wallafa, Benjamin Netanyahu ya tsere. Ya tafi wajen dibin sojoji waɗanda sun ka jimu a fagen daga suna nan, shina likita kawai sai an ka ji dawi na sifaratul inzar cewa ƙararrawan sanarwa mai nuna hari na nan tahe. Ya zama dole sai da an ka tafi da shi an ka ɓoye shi wani wuri da ake gani amintacce na. Lalle an ɓoye shi kuma labari ne na gaskiya wanda kafafe da yawa sun wallafa shi, amma dai wannan mun naƙalto shi ne daga Aljadid. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta kuma Allah ya sauƙaƙa. Lalle shi yasa ita fitina ba ta da kyau. An ka ce duk yaro da ya hana ma'aihiyarsa kwana, shi ma baya kwana.
Wannan dai sojoji na Ukraine ne da Alƙahiratul Ikhbariya sun ka wallafa. Lokacin da suke nuna gurin su cewa sun fara farfaɗowa kuma za su ci gaba da fafatawa, a gefe guda kuma shugaban Rasha ya lashe takobi cewa nan da gaba kaɗan za su ƙare mamaye Ukraine baki ɗaya, kuma ba da jimawa ba, ba da ɓata lokaci ba, yadda Alƙahiratul Ikhbariya sun ka Wallafo cikakken rahoto akan wannan ƙadiyya wanda ana gani kenan za a ƙara samu tatawurat na sira'a a wancan yanki ma na Turai ne ko na Azi ne, ala kulli hal, saboda ƙasar Rasha ita Turai ce kuma Asiya ce. Kuna ga kaɗan daga cikin miyagun ayyuka da Yahudawan Isra'ila sun kai a yankin Rafa. Wannan birnin Rafa ne, imarori ne, gidaje ko mu ce etazuka su ne kun ga an ka maida ɓaraguzan nan, gidaje na an ka ruguje har ƙasa, an kai su inda ba su da wani amfani, sai mai wurin ma abin da shi ke fata in yana raye a samu a kwashe shi, amma ba wai a yi ma ginin wata kuskurima a koma zama ba. Waɗannan miyagun ɗiya, Allah ya muna maganin su. Sun zalunci mutane, sun zalunci mutanen Palestine. Wannan ne da Al Jazeera suke tabbatar cewa Hezbollah abin da suke so shine yaƙin nan ya ci dogon zango, saboda sun riga sun shirya mai shekara da shekaru. Su kuma Isra'ila abin baya gyaran su, saboda ai jiya ne ko shekaran jiya mun yi bayani suna koke akan yadda makamansu suke ta ragewa akan barna da suke ta yi a wurare muta'addida. Don haka nan su suna son su yi abin da suke yi a tsagaita wuta, amma Hezbollah suna jan ƙafa. Sun tsara abin shi tsawo saboda suna da isassun makamai kuma kala-kala. Akwai waɗanda an ka san su, an ka san illar su, an ka san kuma matakai da za a ɗauka musu, kuma suna da makamai da har yanzu ba a iya gane su, shi yasa wani bi suke kai mummunan hare-hare, wanda wannan yasa azalumar ƙasa ta Amurka ta turo sojoji 100 da makamai kala-kala, musamman abin da danganci abubuwa masu kakkaɓo musayyarat da sawarikh mujannaha da sauran dai su makamai da ake iya cillowa cewa su taho su kama mai Isra'ila ta tsare ƙasarta, wanda wannan ma kuɗaɗe da za a biya su masu ɗimbin yawa ne, saboda kun san harkar mission musamman ta soje, musamman in za su zo su jefa rayukansu cikin haɗari, kuɗi da za su laƙume kafin su koma Allah ɗaya san yawansu. Amma dole tunda babu wurin zuwa sai gona, sun mamiko suna tafi haramtacciyar ƙasa. Yadda Al Jazeera sun ka wallafa ɗazu-ɗazun nan cewa هيئة البث الإسرائيلي تقول إنه تم التوصل إلى تواقيف كاملة على الطريقة والتوقيت وقوات الرد على هجوم إيران خلال المشاورات الأمنية. Isra'ila sun gama shirye-shirye duk da za su yi da shawarwari akan cewa tabbas za su kai mai Iran hari, kuma sun samu amincewar ƙasar Amurka. Sai dai sun ce ba sa kai hari wuraren cibiyoyin nukiliyar Iran, amma za su kai hare-hare masu matuƙar muni, masu kuma matuƙar firgitarwa, yadda dai bayanai suka hitowa daga haramtacciyar ƙasa cewa za su yi kuma ne da haɗin gwiwa Amurka. Kuma Netanyahu ya ƙara da cewa duk abin da Amurka ta sa su suna yin shi, amma wani bi suna dibin abin da shine maslaha ga ƙasarsu sai su yi. Na haka nan ko shakka babu, yadda dai bayanai suke hitowa, haramtacciyar ƙasa za ta kai mai Iran hari, amma harin ƙaƙa za ya kasancewa ba mu sani ba. Akwai wasu ɗumumuwa masu yawo cewa an yi kaza, an yi kaza, mafi yawansu ba da gaskiya ba ne. Mutane su dinga hankuri, a dinga bin abu akan tsari. A dinga bin abu akan tsari da kuma yadda shike. Duk yadda kake ƙin mutum, kakka aza masa sharrin abin da bai yi ba. Duk yadda kake so mutum, kakka ƙaga ka ce ya yi abin da bai yi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Isra'ila ba su kai ma Iran hari, amma suna da niyya, tabbas suna da niyya. Yaushe za su kai harin ba mu sani ba. Fatanmu dai Allah ya sa harin kashi nasara.